Sai an baka yadda ka san maroƙi a gidan suna. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Idan mun zo gobe za mu tashi na 17. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Rahmanir rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 29 ga watan March, shekara ta 2023. Wannan ne kasan na 37 daga cikin jerin giyan kasusuwan tafsirin ayoyin Suratu Sa'ad. Muna gabatar da wasu 'yan takaitattun bayanai da suke da alaƙa da addu'a sakamakon abin da muka taras a cikin ƙissan Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, da irin matsalan da ya samu kanshi a ciki, da addu'o'in da ya yi har ya zama Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaranye mai damuwan da yake ciki. A nan ne muka yi ma 'yan uwa tambihi da cewa mu riƙa lura da irin halin da muke ciki, kuma mu riƙa yawaita addu'o'i a kan halin. Karkai tunanin akwai wani wanda zai iya ma abin da Allah Maɗaukin Sarki bai maka ba, ko abin da Allah Maɗaukin Sarki ya nufe ka da za ka samu ko za ka zama, wai wani ya iya hana wannan abin. Daga lokacin da ka fahimci wannan, to daga lokacin ne ka zama baka san Allah ba. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Kuma roƙon Allah ba sai kana cikin halin buƙatan wani abu yanzu yanzu ba, a shi kullum kana cikin roƙon Allah ne. Wannan ke sa in ka shiga cikin damuwa kana roƙa kawai sai a yi maka. Mun gabatar da waɗannan bayanai a baya. To gaba na 18 ya ce, inda ƙaulika fi du'a ilistifta, a duk lokacin da ka zo du'a istifta ka ce alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Istaftaha rajulun bihi salatahu, falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salatahu qala ayyukum mutakallim bil kalimat? فأرم القوم، فقال أيكم المتكلم؟ فإنه لم يقل بأسا. فقال رجل جئت وقد حفظني النفس فقلتها. فقال لقد رأيت 12 ملكا يبتدرونها أيهم يرفعها. Wani mutum ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo sallah. To da ya zo da awul istifta sai ce alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Annabi ya ce ya ga mala'iku Kusan 12 suna ta gogoriyan wane ne zai ɗauke ta ya sauri shi ya kai ma Allah ita. To sanda a ƙare sallan, sai Annabi ya ce masa habbai, na ji ɗazu wani ya faɗi wannan kalman, waye? Sai suka yi shiru. Kasan ba wanda yake so a ce ya laifi. Nabi ce ba matsala ba ne, wane ne? Sai wani mutum ya ce, ni ne ya manzan Allah, na zo ne da sauri. Ma'ana mutumin da ya yi sauri aina shashekan tafiyan da ya yi ko numfashin shi sama-sama. To shi ne ta kaita ga waɗannan kalmomi. To shi ne Annabi ya gaya mai ai ga abin da ya gani. To kenan in zai zama a cikin addu'anka za ka yi amfani da wannan, to kenan in mala'ikun suka tashi tafiya da ita wannan kalmar, da me za su haɗa? Da waɗannan bukatun naka za su tafi da shi. Kun bayyance wannan da kyau ko? Idan kai du'a listiftahi da wannan, duk addu'an da kai a cikin sujada da duk addu'an da kai a cikin tahiya, to dukkaninsu Allah madaukin sarki ya karɓa. In dai addu'an buɗe sallanka da ka yi da wannan ka yi, alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, to shikenan ka riga ka haɗa komi a ciki. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Na 19, inda qira'atul Fatiha fi salati bitadabbur. Duk lokacin da mutum ya zo a sallah ya karanta Fatiha a natse, ya san abin da ya karanta, ba karatu cikin gaugawa ya ƙosa ya gama ba, karatu mai tadabburi, to duk addu'an da kai a cikin wannan sallah da karanta Fatiha a cikin natsuwa, to Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan addu'an taka. Kene yanzu duk mutumin da ya zo zai yi sallah, ya tabbatar da a natse yake yi, ya tabbatar da ya san me yake faɗi, to ka ji alherin da ke ciki. Gaba na 20 ya ce inda raf'in ra'as minar ruku'i wa ƙaulika. Haka lokacin da ka ɗauko daga ruku ka ce rabbana walakal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. In ka faɗi wannan, to ka buɗe ma kanka ƙofan addu'an da ka yi a cikin sujjada da tahiya Allah ya karɓa. To ka kalli, sai aka yi sa'a ka fara sallan du'a listifta wajen sami Allahu liman hamida ka yi wannan, sannan karatun Fatihan ga kayi da kyau da tadabburi, to kaga kenan duk addu'an da ka yi a cikin sallanka, to addu'a ce karɓaɓɓiya. Allah ka taimake mu. Na 21 ya ce inda ta'amin fi sala idza wafaqa qaulul mala'ika. Duk lokacin da mutum ya ce amin a sallah, to sai amin ɗin shi daidai da amin ɗin mala'iku, to duk abin da ya roƙa a sallan na Allah madaukin sarki ya karɓa. Kun gano wannan? Mu bari ku ji. Idan kana sallah ka yi ɗaya ka kai ƙarshen Fatiha, dole sai ka ce amin. Mun gano wannan? In kana addu'a ka kai ƙarshen addu'ar, dole sai ka ce amin. Da yawa daga cikin mutane sukan yi addu'a, su yi addu'a, su yi addu'a, su gama, in ba su ce amin ba ku, to ba za a karɓa ba. Kun gano wannan da kyau ku? Misali ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kuma ba wata addu'a da zaka iya kanta kenan, kuma ba wani ne kana yana je na cewa amin ba, to kai a karan kanka sai ka ce amin. Mun gano wannan da kyau ko? Allahumma inni as'aluka aljanna, sai ka ce amin. In ka ce Allahumma inni as'aluka aljanna, za a jira ka ne.
Cin da ka yi shuru, amma sai ka ce amin, sai da shiga fayil. Kuna fahimtar wannan? Sakaci ne muke yi. Abubuwan da ya kamata mu yi a cikin sallolinmu da natsuwan da ya kamata da addu'o'i da ya kamata mu yi da mu kama wuraren karɓan addu'a, duk sakaci muke da wannan kawai. Shi yasa ke ganin ga mu cikin matsala, kuma ga mai kaya da yake son mu faɗi matsala a ba mu, kuma mun kasa faɗin matsalan, kasa gane ko me yasa. Oho, Allah shi kyauta. Sannan inda ƙaulika fi raf'ika minar ruku, Allahumma rabbana walakal hamd, shi ma an ka faɗi wannan, Allah maɗaukin sarki zai karɓa addu'anka. Ba'da salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi tashahhud al-akhir. Haka lokacin da kai tahiyan ƙarshe kai ma annabi salati, to addu'o'in da za ka yi a wannan lokaci to karɓaɓɓu ne. Ni nake ganin addu'o'in nan da ake yin sa cikin sallah, kuma ka ji ka'idan cewa ita addu'an sai da larabci, to ina ganin ko wata ɗaya ka ware ka je kana koyan larabcin nan ka iya, ma'ana ka iya koda addu'o'in bukatan ka ne don ka riƙe a cikin sallah, ina ganin lokacin ka baka ɓata shi ba. An gane? Kila ba mamaki nan gaba za ka shekara 70 ko 50 ko 30 baka rasu ba, kuma bukatu za ka ta turawa suna ta shiga, bukatu za ka ta turawa kana ta shiga, suna ta shiga. Yanzu in baka je ka koya ba, to me kake yi kenan? Jama'ar annabi, mu gyara wannan gaskiya. Na 24, inda ƙaulika qabla salam fi sala, in ka ƙare tahiya kai salati, ka shigar da addu'o'inka, sai ka ce: Allahumma inni as'aluka ya Allahul wahidul ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. قال نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم، النبي الله عندما سمع هذا الدعاء من رجل يصلي، sanda ya ji wannan addu'a daga wani mutum yana sallah, sai annabi ce: "Kad gufira lahu", ai an gafarta mashi. "Kad gufira lahu", haƙiƙa an gafarta mashi. "Kad gufira lahu thalasa marratin", so uku manzan Allah ya faɗa. Yanzu wanda ya baka aljanna ya gafarta ma a duniya, din ya baka kuɗi, ya baka mulki, ya baka lafiya, ya baka zuriya ɗaya ba, da aljanna da wannan wanne fi? Jama'a, mun gano wannan? Shi sa kowa ya haddace wannan. Idan ka ƙare tahiyanka, ka shigar da bukatunka duka, ka gama addu'o'i tsaf, sai ka ce: Allahumma inni as'aluka ya Allah alwahidul ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Shikenan. Haddan wannan minti nawa ne? Mun gano wannan da kyau ko? Na 25, wa kazalika inda qaulika Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan badi'is samawati wal ard ya dhal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، النبي يقول: عندما سمع رجلا، sanda ya jiyo wani mutum, ya salli ya da'u bi haza du'a, yana sallah sai yana yin wannan addu'a, sai annabi ya ce: "Laƙad da Allah bismihi al'azim alladhi iza du'iya bihi ajab." Yace kun ga mutumin nan, to ya roƙi Allah da sunan shi ismul a'azam, sunan da duk in an roƙi Allah maɗaukin sarki da shi to sai ya karɓa.
Wa iza su'ila bihi a'ata, in kuma an roƙe shi ko me aka roƙa da waɗannan kalmomin, to sai Allah maɗaukin sarki ya bayar. Kun ji wannan ko jama'a? Kowa ya haddace. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-mannan badi'is samawati wal ard ya dhal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum. Shikenan fa, minti nawa ka haddace? Duk bukatan da ka zo da ita ta shiga kawai. Jama'a muna gane wannan da kyau ko? Ita wannan ita ce mabuɗin ƙofar da addan za ta wuce. Na 26, wa kazalika inda du'a bi haza du'a. Haka duk lokacin da kai wannan addu'a ka ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In kai wannan to shi ma addu'anka ya shiga. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lirajulin sami'ahu yad'u bi hadha ad-du'a. Annabi ya faɗa dangane da mutumin da ya je na wannan addu'a, ya ce laƙar sa'alallaha azza wa jalla bismihil a'azam. Haƙiƙa wannan ya kira Allah da ismullahi al'azam. Wa fi riwayatin laƙar sa'altallaha, ya ce wa mutumin haƙiƙa ka roƙi Allah bismilladhi iza su'ila bihi a'ata, da sunan da duk in an roƙi abu sai ya bayar, wa iza du'iya bihi ajab, in kuma an kira shi da wannan suna to sai ya karɓa. Shine ka ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In dai ka buɗe addu'anka da wannan, to duk abin da ka roƙa baka yake yi, duk kiran da kai mai da wannan suna karɓa maka yake yi. Mun gano wannan da kyau ku? Minti nawa za ka haddace? Na 27, inda du'a'ul muslim aqibal wudu'i bil ma'thur. Duk sanda musulmi ya yi alwala sai karanta wannan addu'an da ta zo daga annabi, to duk bukatan da ta biyo baya ita ma wannan bukatan ta shiga. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال سيدنا عمر بن الخطاب الله مدوكين سركي قارا مشير دا يتي ما منكم من أحد يتوضأ. Annabi ya ce babu wani mutum daga cikinku wanda zai alwala fayyasbigul wudu, ya cika alulan shi tsaf kamar yadda shari'a ta yi umarni, summa ya ƙulu, bayan ya gama sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futiha lahu abwabul jannati samaniya. Kana yin wannan za a buɗe maka ƙofofin aljanna takwas, yadkhulu min ayyuha sha'a, sai ka zaɓi wanda za ka shiga ta nan. Tsakaninka da Allah ɗan uwa, yaushe rabanka da yin wannan ka gama alula? Wani ma bai ma taɓa jin wannan ba. Ka yi an buɗe ma ƙofa ka shige aljanna, to 'yan bukatunka na nan duniya wanda suke tarkace ne tuni in ka faɗa ma Allah zai baka tuni. Ka kenan ƙarshen alula na daga cikin lokacin da ake karɓan addu'an bawa, amma sai ka yi wannan, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iyakan shi ba kenan.
Na 28, inda du'a yawmu Arafa fi Arafa lil Hajj. Idan Allah maɗaukin sarki maka arziki, ka je aikin hajji a lokacin tsayuwan Arafa, to duk addu'an da ka yi a filin Arafa sanda ake tsayuwan Arafan nan, to Allah maɗaukin sarki ya karɓan maka. Ka ga mutum Allah maɗaukin sarki mai arziki, ga dama ga lafiya, amma wai ya kasa shekara ya riƙa zuwa aikin hajji da umara, kuma yana da bukatu. Ga shi a cikin hadisi annabi yana cewa tabi'u bainal hajji wal umara, ku riƙa bibiyan aikin hajji da umara, fa innahuma yanfil faqara, saboda yin aikin hajji abi baya da umara to na kore talauci ga mutum, kama yanfil annar khabatul hadid, yanda ka san ziga-zigi na makeri yana tafi da ƙarin ƙarfe ko, to haka hajji da umara suke lallasa talauci. Ba ka ba talauci ba tsiya, ba iyalanka da jikokinka da talauci ba tsiya, domin kana abuhuma saliha. Mun gano wannan da kyau ko? Ga mutum ya ƙi waɗannan abubuwan, yana da sabon kai kawai in hau jirgin miliyan 1, baka san me kake yi ba ne. Mun fahimci wannan? Baka san me kake yi ba ne. In ka sani, in miliyan 1000 ne in akwai zaka. Duk mutumin da ya kiyaye aikin hajji umara, aikin hajji umara, za ga dukiyan shi ƙara haɓaka take yi, lafiyan shi ƙara inganta take yi, yana ƙara samun buƙatun shi suna biya, domin duk wani abin da ya roƙa a sanda zai tafi da sanda yake kan hanya da sanda ya isa, duk abin da ya gaya ma Allah maɗaukin sarki sai Allah ya bashi. In ga ba a bashi ba, shi ya ja. Mai yiwa akwai wani wuri da noti ya kwanci. Kun gano wannan da kyau ku? Amma duk wanda ya dara wannan wuri, duk abin da ya gaya ma Allah to gani, to Allah maɗaukin sarki zai buɗe jaka ya miƙa mashi. Na 29, addu'a ba'da zawali shamsi qabla zuhur. Addu'a a lokacin da rana ta yi zawali, ba sanda rana ta take tsakiyar sama ba, sanda ta take tsakiyar sama sannan shedanu ke bauta mata. Ta yi zawali kafin sallan azahar, duk addu'an da ka yi a wannan lokaci ta shiga ta gama, Allah ya karɓa. An Abdullahi bin Sa'ibi radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yusalli arba'an ba'da an tadhulu shamsi qabla zuhur. Shi annabi ya kasance na yin nafila raka'a huɗu bayan zawali kafin ya tsaye da sallan azahar. Wa qala, sai annabi ya ce, innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu sama, wannan lokacin ne ake buɗe ƙofofin sama. Wa uhibbu an yas'adu li fiha amalun salih. Annabi ya ce ina son aiki na na ƙwarai a tafi da shi yanzu yanzu. To kayi nafila raka huɗu, ka ɗaga hannu ka jefa bukatunka, sai mala'ikun Allah suka cicciɓi wannan ibadan naka har da addu'an. Kai tsaye duk ƙofofin sama buɗe suke har wurin Allah. Amma kalli inda 'yan uwanmu suke yi, a kira sallan azahar, ladan ya gaji da jira, suna nan suna auna cewa liman yana fitowa ƙarfe kaza da minti kaza ne, sai an kusan raka'an farko ko ma an gama raka'a biyu, sannan za a ga mutane suna ta gargadowa suna zuwa. Wancan damun sun rasa ta. An gano wannan? Kamata yi lokaci na yi ya zama kana ankare da lokacin sallah, kafin ladan ya zo masallaci ka riga shi. Mun gano wannan? In dai zawali ta yi, miƙe kai na filan ka raka huɗu, ka zauna kai ta miƙa buƙatu, kai ta miƙa buƙatu, kai ta miƙa buƙatu, ka jira ka ga yadda al'amarin zai kasance. Kuma wannan ya zama ɗabi'anka ne tattar, ba ka ce to bari in jaraba an jima. Au, dama jaraba za ka yi? To je ka jaraba, za ka ji shiru kuwa.
A ƙa'idan addu'a shine ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah maɗaukin sarki kuna masu sakankancewa ya karɓa ya gama. Amma daga lokacin da ka zan addu'an da kake wai jarabawa kake, barka gwada kaga shin an karɓa ko shin za a karɓa, to a lokacin ka ɓata mu kanka lokaci. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Na 28, in na 30 daidai, fi shaharin Ramadan. Na'am, fi shahari Ramadan. Yan tsakani da Allah ana watan Ramadan, ka kalli yadda mutanenmu suke. Wai azumin Ramadan ko watan Ramadan wata ne na bacci. Akwai wanda ya riga ya programming kanshi, in ya kwanta tun safe sai a zahar. In an yi sa'a ya tashi ya yi sallan azahar, in ya koma sai la'asar. Wannan shine asalin ɗan asara. Watan Ramadan, watan neman aljanna, watan daga bana sai baɗi. A'a, kana da damuwa, kana da buƙatu a watan Ramadana, kowane zango, kowace awa, kowane minti da seconds an san addu'a ake yi. Ka aje Kur'ani ba ka karantawa, kana sakaci da na filifili na kafin da bayan salloli, baka halattan wuraren tafsirai da wa'azozi. Gaɓoɓi ne da duk abin da ka roƙa a wurin Allah, buƙatan ka ya riga ya tafi. Isa wannan kwanciyar na wannan baccin ka daina su. Allah, kana ɗana ma kanka tarkon mugunta ne, kai ko baka sani ba. Allah ka shirya da mu. Na 31, inda ijtima'il muslimin fi majalis zikir. A duk lokacin da al'umma suka haɗa irin wannan wuri da muka haɗu ga mu muna ambatan Allah, muna tafsirin Alkur'ani mai girma, to duk addu'an da ka yi a irin wannan zaman, Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Yanzu kunan kun isa kusan yawan mutanen da ke cikin nan? Na'am. To an haɗu kenan. Yanzu waɗanda suke haraba, ka san adadinsu? Waɗanda suke tsallake kan titi can, ka san yawansu? Mata da suke cikin masallaci, ka san adadinsu? To wannan haɗuwan, to ita dama aljama'atu rahama, ita gayya rahama ce. To in dai aka haɗa ana karatun Alkur'ani, ana ambatan Allah, ana tafsirin Alkur'ani, da duk waɗannan abubuwan ana yin su, sai ka roƙi Allah buƙatanka, ya karɓa. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu yadda ake zaune ɗin nan, a ranka sai ka ce Allahumma gafirli, ya gafarta maka. Allahumma rzuquni, ka jira zai zo, arzikin na tafi. Jama'ar Annabi, kuna gano wannan da kyau ko? In aka haɗa irin wannan mahaɗa, to alheri ne. To sai kuma alheri bisa alheri shine ga mu mun haɗu a watan Ƙur'ani, watan Ramadana, azumi ke bakinmu, kuma muna ambatan Allah, muna tafsirin Alƙur'ani, kuma a lokaci mai daraja, shi lokacin sallah asuba. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Kada wanda ya sakaci da wannan. Allah madaukin sarki taimake mu. Na 32, inda siyaki dika, a lokacin da zakara ya cara. Duk in ka ji zakara ya yi ƙiƙiriƙi, haka yake cewa ko ya ƙaran nan ya cara, to ya ga mala'ika. Kana addu'a ta tafi kawai malam. An gano wannan da kyau ku? Shi yasa za ka ji masu irin magana suna cewa zakara ya bashi sa'a. An gano wannan da kyau ku? Target ne zakara ke bayarwa, target. Kawai kun aje zakaru suna ta ganin mala'iku, Kawai kana ganin mala'ika sai ka bashi saƙo. Ma'ana kana jin ƙiƙiriki ya ga mala'ika, miƙa mai saƙo. Kana neman kuɗi, kana neman mulki, kana neman lafiya, kana neman sarauta, kana neman aljanna, kana neman tarbiyyar yayanka inganta, zamanka da iyali ya kyau, duk abin da kake buƙata, ka ji zakara ya cara, to ya ga mala'ika, miƙa ma mala'ika saƙo ya kai ma Allah. Mun zo na mun yi shiru. Kun gano wannan da kyau? Kuma Allah da yake yana ƙaunanmu da rahama, zakarin nan gasa a ko'ina. An fahimci wannan? Kama wani abu ne ke damuna, amma kila kuma ban lura ne. Wai zakarin gidan gona wasu na cara kuwa? Su suna yi? Au, to, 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 ikon Allah. Kaga shi girman bature ma yana ganin mala'ika. An gane wannan? Amma abin da na fahimta, an fi kiwon matan ne ko? Shi yasa kila inda na ga ana kiwon, ban lura da cewa zakaran gidan gona na yi ba. Ka na shi mata da suke dan kiwon 'yan zakaru a cikin gida, ashe suna zuwa da alheri. Amma kuma wannan ba shi zai hana an gaji kwaɗayi ka kama shi ka yanka ba fa. Don gargace to mai ganin mala'ika kuma ya za a yanka shi, mai zai hana? Ai makota suna da shi. Gogo babu dalilin da kana jin kwaɗayi za ka bari kwaɗayi ya kashe ka a banza. Sai ka ce to malam Zakir, a yi haƙuri, yau da za ka je wajen Allah, Allah maɗaukin sarki ya ƙaro mana irinku. To inda siya ku dika, inda ka ji cara na zakara, to ya ga mala'ika, yi addu'a. Na 33, halatu iqbalul qalbi ala Allah washtidadul ikhlas. Lokacin da zuciyanka ta koma ga Allah, ka ji tsoron Allah ya lulluɓe ka, zuciyanka ta karye, wannan lokacin an san addu'anka ne. Ka tuna laifinka, ka tuna wani aikin alheri, ka tuna wani salihin bawa da ya rasu ko aka yi maka rasuwa yanzu yanzu, ka ji kayi la'asar ɗin nan, kayi yarab, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, tsoron Allah ya kama zuciyanka. Ka ga wannan lokacin, wallahi lokacin an san addu'a ne. Duk abin da ka buga ma Allah maɗaukin sarki ya ansa, da ka doka da an kama. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan? Na 30 da ya ce wa min al'adillata ala zalika qissatu ashabi sakhara. Kun san kissa wanda muka ambata ko? Na waɗannan bayan Allah da suka shiga cikin kogo, sai dutse ya mulgino ya zo ya danne bakin kogon. Ai mun karanta wannan ko? Mun yi bayanin shi. Na ƙarshe a wannan gaba, addu'a fi ashir zulhijja, addu'a a goman farko ɗin nan na watan zulhijja. Wannan goman farko na watan zulhijja, duk addu'an da ka yi, Allah madaukin sarki ya karɓa. Mutane sai a ce ayyukan alheri Allah yana karɓa, haka ne, amma sai ga kuma ba sa addu'a. Ka yi azumi, ka yi sadaka, ka taimaka ma marayu, ka taimaka ma matan da ba su da maza, ka yi kaza, duk ka yi, amma kuma baka addu'a. Wallahi shedan ne ya zo ya aje kujeran shi a daidai kanka, kana yunƙura za ka yi addu'a sai danna zuciyan, kana ƙwacewa sai ya sa maka bacci. Wallahi ka kasa yi, don yana da yaƙini ka kama hanyar da za ka ƙwace mashi, shi kuma yana gani ya samu fasinja da za su tafi tare gidan wuta. Allah shi kyauta. To bayan da muka ji waɗannan, sai Malai ce a makin tujabu fi da'awat, ga wasu wurare da in kai addu'a a waɗannan wuraren, to ana karɓan addu'a. In ka yi addu'an ka karɓaɓɓiya ce. Na farko, inda ramil jamra as-sughra, yayin da mutum ya jefi jamra ƙarama, ma'ana ƙaramar sheɗan, walwusta, da kuma jamra ta tsakiya, ma'ana sheɗan na tsakiya, ayyamat tashriq, a kwanakin nan na shanyan nama, Ranar yawon sallah. Idan mutum ya je aikin hajji, to akwai jifa uku da ake yi. Jifa na farko ranar sallah, jifa na biyu ranar yawon sallah na ɗaya, jifa na uku ranar yawon sallah na nawa? Na biyu. To idan ka je akwai jamra wajen jifan shedan ɗin guda uku ne. Akwai alkubura, akwai alwusta, akwai asugura. To in ka jefi babban shedan ba a yin addu'a, wucewa ake yi. In ka jefi shedan na tsakiya, to kana koma gefe ana addu'a. In ka jefi shedan ƙaramin shedan na ƙarshe, to shi ma ana koma gefe a yi me? A yi addu'a. Mun gano wannan? To duk addu'an da ka yi a nan an karɓa. Mun gano wannan? Na biyu, addu'a dakhilul ka'aba au dakhilul hijir. Duk mutumin da ya samu dama ya shiga cikin ka'aba, to duk addu'an da ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya karɓa duka. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa nake da guri guda biyu, in Allah maɗaukin sarki ya cika min kowane ɗaya ina so in samu in yi abota da wani shugaban ƙasa musulmi da zai ce in raka shi aikin hajji ko umara don a buɗe mana ka'aba mu shiga. Muna fitowa ko mun ɓata babu laifi. Mun gano wannan da kyau ko? Ne guri na ya riga ya gama cika. Kai ya ban kwangila, kai ya taimake ni da komi, kar ya ƙara hudda da ni, kar a taimake ni a gwamnatin shi da komi, ni kawai ya ja ya riƙe hannuna mu shiga ka'aba. Dan shugaban ƙasar Najeriya yana zuwa za ka yi shi ya shiga. Mun gano wannan da kyau ku? Yanzu da Baba Tinubu zai taimake ni in zai je aikin hajji ya ce a nemo mai shago, muna fitowa ce yi nan. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama mulki lafiya, Allah kuma ya maka arziki ka cika da kalmar shahada, Allah ya baka aljannar firdausi. Ni an man komi, ni kawai inda nake nema kenan. In kuma wannan bai samu ba, to Allah ya sa ya zama shugaban ƙasan da kaina, in je in shiga da kaina, ina fitowa a man juyin mulki ba komi. Kai, ba ku yi da wannan ba. A cigaba da gwamnati ko? Eh, kaji 'yan duniya wai a cigaba da gwamnati malam. Wato don kun san ku za a ba mukamai. Allah ka sa mu dace. Allah kakkai an samu addu'a in zama shugaba domin kada in samu matsala. Mun fahimci wannan da kyau ku? Dan ni in na zama shugaban ƙasa za a samu matsala. Ku kun sani. Don wannan tafiyan da ake ana laƙaƙi ba za a tafi a haka ba. Akwai wasu fulogu-fulogu da suka yi tsatsa, ni duk sai na buɗe su an gyaggyara su, wanda ya abin nan kuma za mu sa wuta mu cire shi domin ƙasan ta tafi lafiya lau. Malam Albani ya ce akwai wasu all cargos sun zo sun tsaya a tasha, su dai ba kaya suka kawo ba, sannan sabon ya kawo kaya sun hana shi wuri da zai fakin ya sauke kaya. To kaga ya kamata mu gyara musu fakin. Mun gano wannan da kyau ku? A ya kamata a gyara musu fakin. Ya kamata. Allah ya sa mu dace. To in baka samu dama shiga Ka'aba ba ko, to shiga Hijir Ismail. Hijir Ismail kuma cikin Ka'aba ne. Ai mun muku wannan bayanin ai. Ita Ka'aba ka ce kamar yadda teburin nan yake ne. To a jahiliya kafin aiko annabi, sai aka samu wani lokaci an yi gobara a Ka'aba, sai ginin Ka'aba ya rauni. To sai a kira taro, aka yi ittifaƙi cewa a rushe ta. Shi ne aka rushe. To sai aka haɗa gayya akan cewa kowa ya kawo gudunmawa Na ginin da za a yi na Ka'aba, amma da sharaɗi, duk wanda ya san kuɗin shi na haramun ne, kar ya kawo. Kaga su ma jahiliya fa sun san gaskiya fa, kawai iskanci ce, iskanci ne kawai sa ba za abu ba. Idan kana ba da bashi da ruwa, kar ka ba da wannan kuɗin, ba a so, kuɗin haramun ne. Karuwa ba a son gudunmawanki, ɓarawo ba a son gudunmawan shi, haka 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 duk. To da aka tara kuɗi, sai ga cewa Ka'aba inda za su iya ginawa kaɗai da wannan kuɗi na halal shine iyakan haka nan, amma daga nan haka ba kuɗin da za a ƙarasa gini. Shi da suka ɗauko gininta, sai suka yanke ta a nan, nan kuma sai suka ja gini bai wuce kwas haka ba, suka kewaye, suke ƙofa a nan, ƙofa a can. Kun gano wannan? To sai ake ce wajen Hijiru Ismail. Amma da cikin ƙoƙuwan Ka'aba nan da nan ƙoƙuwar Ka'aban duk ɗaya ne, duk cikin Ka'aba ne. In nan ka samu ka shiga kai addu'a, Allah zai karɓa. Haka shi ma nan. To ƙa'idan Ka'aban shine ƙofan Ka'aba a ƙasa yake. Kun gano wannan? To sai suka samu dama, sai suka shigar da siyasansa, sai suka ƙofan Ka'aba a sama. Kaga ba wanda zai shiga sewa sai wanda suka ba shi dama ya shiga. Babu. In ka zo suna shiri da kai su buɗe maka, in ka ba su wani abu su buɗe maka. To shine lokacin da Annabi ya ci Makka da yaƙi, sai Aisha ta ce, to ka gyara ginin Ka'aban mana. Sai ce, to mutanen ki kwanan suka musulunta, ba su fahimce mu ba. Shi yasa Annabi ya batta a haka. A zamanin shugabancin Abdullahi ɗan Zubairu, lokacin da Hajjaji bin Yusuf Sakafi kawo mai hari, a yi harbo majaujawan yaƙi, sai ta bigi Ka'aba, Ka'aba sai ta yi rauni ta rushe. To shine nan da nan sai ya ɗauki gininta. To sai ya samu dama, sai ya shigar da Hijir Ismail cikin ginin Ka'aba. Kun gano wannan? Dan a zamanin Annabi sai da ya ɗauki Aisha cikin dare ya je ƙwaƙula mata yashin da ke Ka'aba, har sai da ya taɓo foundation ɗin Annabi Ibrahim. Ta ce manya-manyan duwatsu ne aka foundation ɗin da su yadda ka san raƙuma. To kin ga foundation ɗin Annabi Ibrahim, su kuma sun sauka akan foundation ɗin. A wani ƙaulin aka ce a nan ɓangaren na Ka'aba sun yanke ta, da suka ɗauko ginin ta nan daidai, ta nan daidai. To sai suka in suka ƙaro nan kuɗin ba zai kai ba, sai suka yanke haka. Da suka zo nan masu ƙara yankewa. To Annabi sai ya ƙwaƙula mata nan sai ya gani. To Abdullah ɗan Zubair sai mai da ta ginin Annabi Ibrahim keke da keke, kuma ya sauke kofan ƙasa, kuma ya ƙofa guda biyu, a shigo ta nan a fita ta nan. Don haka Annabi Ibrahim ya yi ta. To da Hajjaji ya ci Makka da yaƙi, da ya shigo sai aka gaya mai, ai Abdullah ɗan Zubairu ga abin da ya ma Ka'aba, shi ma sai rushe ta. Sai ya ɗauki ginin ta haka daidai ta nan, ya shigar da nan daidai. Da ya zo Hijir Ismail sai yanke ta, sai bar ta irin ginin Ƙureshawa, amma ya cika ta ta nan. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ma sai ya bar Hijir Ismail. To wannan ginin, ginin Hajjaji ne wanda muke gani yanzu. Kun gano wannan da kyau ko? To yanzu kuna ganin shugabannin Ka'aba, shugabannin Makka za su iya rushe ta yanzu? Na ai ba ta rusu ba. Duk yadda kuke tsammanin su yi su yi zai wahala. Sau da za a yadda ni wani ya san gaskiya ne wannan hadisan ya sani, amma Allah zai ce to kun ga Yahuda ko, kun ga Yahuda ko, kun ga Yahuda nan ko shine ba Yahudan.
An gano wannan? Akwai Bayahude na jini, akwai Bayahude na me? Na tunani. Allah ya sauwaka. To kun ga duk wanda ya samu daman shiga cikin Ka'aba ko Hijir, to yi addu'a, addu'an shi za ta karɓi lahiya lau. An gano wannan da kyau ko? Allah ka ba mu daman haka. Na uku, addu'a wa ala Safa wal Marwa lil mu'tamir wal Hajj. Duk lokacin da mutum ya je umara ko ya je aikin hajji sai ya addu'a, to duk addu'an da ya yi Allah madaukin sarki ya karɓa akan dutsen Safa da kuma Marwa. Shi yasa idan mutum ya je yawo kan dutsen Safa yanda ake, to sai ya juyo, sai ya hango, sai ya kalli jihan da Ka'aba take, to sai ya addu'o'i da zikirori da manzan Allah ya yi. Mun gano wannan da kyau ko? Addu'o'i da zikirori da manzan Allah ya yi. To bayan ya gama, to duk addu'an da ya yi a lokacin Allah ya karɓa duka. Mun gano wannan da kyau ko? In ka je kan Marwa ka tsaya ka natsu, ba sauri kake yi ba, ka zuba addu'o'i. In ka dawo Safa ka tsaya ka natsu, ka zuba addu'o'i, ka zuba bukatu da naka, iyayenka, iyalanka, addininka, 'yan uwa musulmi, dukiyanka, lafiyanka, komi naka, kar ka manta. Amma mutanenmu Allah Allah suke yi, su yi tsalle-tsalle kawai su koma, ya je tuɓa wannan harami, ya shiga cikin gari kawai ya saje da tukari, ai ta zubo mai shinkafa da kaza yana ci. Shi bukatun shi kenan. Gashi da kwantattun bukatu, wa yana sauri ya bar wurin. Mu in muka samu sa'a sai mun ƙara bukatu malam. Sai na ji ina ta tuno wai ma me nake nema, in yi in yi in tuno in kasa, sun ce to shikenan. An fahimci wannan da kyau ko? Sai ga mun fara sa'ayi da mutum, shi har ya je kwanciyan shi ya manta ma ya yi. Ya can an jima mu dawo masauki, ce kai ai wajen awa na nawa da dawowa, shi ai bukatu muka je muka zuba. Kun gano wannan da kyau ku? Abin daga bana sai wasu shekarun, yaushe ka san zaka koma? Masu wadata ne duk shekara sai ya je, wani zai je so biyu ko so uku. To kai ba ka da wannan halin ne zaka je ka samu dama madin kai carab da ita, sai kai ta shirme. Kun gano wannan? Wani fa na haɗu da shi, biya mai aka yi don ya je ma wani addu'a. A ƙasa da minti 15 ya tafi a guje, ya dawo a guje, wai ya gama, wai a mai aski. Ya ce ka ji tsoron Allah, an biya ma an ce ka je ka yi mai addu'a, za ka yi wannan cuwa-cuwan da wannan rashin hankalin? Sai ka yi mai nashi, ka ƙure mai addu'a, sannan ka ƙure ma kanka. An gano wannan da kyau ko? To ya alherin zuwan kenan. Allah ka sa mu dace. Na huɗu, addu'a inda al-mash'ar al-haram yawman nahar lil Hajj. Addu'a in an zo mash'arul haram a ranar sallah ga alhazai. Ina ne mash'arul haram? Idan aka baro Muzdalifa, ka san aka hawan Arafa za a dawo Muzdalifa a kwana ko? 9 ga wata ake hawan Arafa. An kwana a Muzdalifa ya zama 10 ga wata ranar sallah kenan. To idan aka ɗan matso gaba kaɗan, akwai wajen da yake sunan shi Mash'arul Haram. To alhazai sai su birki su tsaya. In ka tsaya a wajen da hantsi ake tsayawa a wurin, ba ruwanka da mutane, wasu na sauri zai su jifa sai sun dawo. Wala sai sun dawo. Wanda zai ji maganan ka gaya mashi kai ci birki a nan. Kuna kallon malamai da waɗanda ke sauraron malamai sun tsaya suna addu'a, amma wai kai saboda baka san me kake yi ba, wai ka koza ka koza ka je ka jajjefi shaidan. To ya dan uwanka ne, cin daga aiki can ka bari a baya. To za ka tsaya mash'arul haram nan ma kai ta tura bukatu, kai ta tura bukatu, kai ta tura bukatu. Kai Allah fana da su ne su to su to. Ya ce da zai ba kowa abin da yake nema, ba abin da zai rage abin da ke wurin Allah Sai kamar allura da aka sa a teku aka zaro ta, tana fito da wani abu ne inda ma ya tsanka aka ce ƙila ya bakalo ruwa, allura aka ce. Duk abin da aka baku kamar ma ba a baku ba ne. Kai ma kanka, kai ma 'ya'yanka da jikokinka, kai ma iyayenka, kai ma surukanka, kai ma abokanka, kai ma masu gidanka, kai ma yaran aikinka, kai ma kowa. To gabar mash'arul haram ka matsa gaba kaɗan, shine sai batsunul muhassir, inda aka tara Abrahata da giyoyin shi. Shi kuma nan in ka zo a guje za ka wuce da sauri, sau da nan aka yi ruwan wutan alantara kaifa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? To daga nan kuma sai ka wuce ka je ka jefi, ka jifan shaɗin ɗin da za ka yi, sai ka je ka yi aski, ka yi yanka, ka je ka yi tsawafi da sa'ayi na aikin hajji. Shikenan sai ka je ka cire harami, sai ka dawo Mina, sai ka kwana 2 ko kwana 3, shikenan sai ka koma ka zama ɗan gari. An gano wannan da kyau ku? Na biyar, du'a'ul hajji fi Arafa yawma Arafa. Kaga addu'an da Alhaji yake yi a Arafa a ranar Arafa, to wannan karɓaɓɓiya ce. Akwai lokacin da aka je ga alhazai gaba ɗaya sun yi kwanciyarsu, sun yi lab. Abun kunya malam, ka zo da tarin bukatu, wai ka je ka kwanta kana me yini ɗaya. Ba hana kan ka gaji ka ɗan rantsa ba, amma kar ya zama daga zuwan ga kayi bacci an tashi. Duk wanda ya taka kafan shi a Arafa an gafarta mashi. Munan muna maganan bukatu ne, damuwa ne. Ba ka san komi ne wurin Allah? Jama'ar Annabi, kuna ganewa? Maganan bukatu muke yi. Ko ba za ka roƙi komi ba, don me ba za ka roƙi kuɗi ba? Eh, yanzu a masallacin da wanda bai san kuɗi? Na'am, da Allah duk wanda baya son kuɗi daga hannu mu ga munafiki. Na Qur'ani muke karanta su. Ba ni bai son kuɗi. Allah ka ji ga malalar Abubakar ya ce duk mutumin da ya ce bai son kuɗi, ko dai mahaukaci ko munafiki. Kuɗi ƙara magana kenan. Ga wani matashi ya dariya ce, malam muna son su. Domin yanzu an gano mahaukaci ma na son kuɗi. In ka ba shi kuɗi na ansa ko bai ansa? Kaga yana so. Kawai wanda zai ce bai son kuɗi yanzu wa ya rage? Munafiki. Kama kana so kuma malam? To fa na ɗauka kai ustazu ne. Mun gano wannan da kyau ku? Ta to ko ba za ka roƙi komi ba, ka roƙi kuɗi, ka roƙi aljanna, ka roƙi cika da imani, ka roƙi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kai duk abin da ya kamata a wannan wurin, ka jira ka ga abin da zai faru. Gaba na gaba, da'awatun mustajabat. Ta ga wasu addu'o'i da wallahi billahi in kai ko aka yi maka su, to Allah ya karɓa ya gama. In ka saki mai irin wannan sifa ga maka addu'a wanda za mu karanta, an fa karɓa. Sai dai ka haƙura, in mai kyau ce mai kyau ce, in mara kyau ne jiki magayi. Ga su guda 21. Su waɗannan addu'o'in da masu waɗannan addu'o'in da wanda ya siffanta da siffan da zai yi wannan addu'a, in yi ma kan shi Allah ya karɓa, in yi ma wani shi Allah ya karɓa. Mun gano wannan? Allah ya karɓa. Waɗannan abubuwan ne kullum muke gaya ma 'yan uwa, muke nuna musu, muke nisar da su, muke faɗakar da su akan cewa lallai ku kula da waɗannan abubuwan, mu kula da su, muke da waɗannan abubuwan. Amma jiyan da yaranmu suka zama, jiyan da yaranmu suka zama. Jiya ina mata tafsiri, ina musu nasiha akan tarbiyyar 'ya'yansu. Ko yaran ake haihuwa kawai sai a sako su gari kawai.
Sallah yaran nan ba su iya ba, sai a ce malam islamiyya ne zai koya musu. Shi yana ba su theory ne ai. In sun komo gida ne suke yin me? Practical ɗin ai. Ku gyara waɗannan abubuwan fa, wallahi kafin mutuwa ta zo muku. Daga ran da malakul moti ya ritsa ki ko ya ritsa ka, to duk waɗannan kurakuran da kai sai ka tuno su wallahi. Kuma lokacin da zaka ce a baka dama ka dawo ka gyara, ba daman da za a baka, ballantana ka dawo ka gyara. Ko an baka daman ma ka dawo, ɓannan za ka ci gaba, don dama akan ɓanna ka ginu kuma aka gina ka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sai idan mun zo gobe za mu tashi da'awatul mustajabat. Allah maɗaukin sarki ya karɓa addu'o'inmu, ka tausaya mana, ka inganta rayuwarmu, ka zaunar da mu lafiya, ka amintar da mu. Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha hankalinmu kwance, ka yi mana sutura da'ima. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.